A yau Alhamis 15 ga watan Disamba na shekarar 2022, alƙalin kotun shari'ar musuluncin da ke zamanta Ƙofar Kudu ya kawo ƙarshen shari'ar da aka shafe watanni 17 ana yin ta, irin tuhumar da gwamnatin Kano ke yi wa malamin Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda dai a ƙarshe ɗungurungum mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya, dogaro da sashi na 392 ba cikin baka na kundin shari'ar musulunci ta jihar Kano. Kotun dai ta yanke hukuncin ne bayan bayyana ra'ayinta game da shari'ar da aka shafe waɗannan watanni ana yi. An dai gabatar da malamin a ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2021 a gaban babbar kotun mai lamba 1 da ke zamanta Ƙofar Kudu bisa zargin kalaman ɓatanci da haifar da rudani, laifin da ya saba da sashi na 392 ba cikin baka na kundin dokoki na jihar Kano, zargin da malamin tun da fari ya sha musantawa. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukuncin ne a yau gami da yin umarni da a ƙwace masallatai guda biyu da malamin yake da su, da suka haɗar da masallacin Ashabul Kahfi da ke unguwar Gwale Sani Mai Nagge, sai kuma Jami'ur Rasul da ke Tukuntawa gidan maza a nan Kano. Bayan da a cewar mai shari'a, duk da tarin littattafan da malamin ya gabatar guda 105 ga kotun da yake da'awar a ciki ya gano waɗannan maganganu masu warin gaske, kotun ta gaza gano su. Kazalika tuhume-tuhumen da aka yi masa guda huɗu ko guda ɗaya Abdul Jabbar ɗin bai iya amsawa ba. Mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya kuma yi umarnin haramta wallafa ko sanya hotonsa da sunan manufarsa a kowane waje.
Ke unguwar Sabuwar Gandu dan da su ya amfani wajen aikata wannan laifi da kotu ta same shi da shi. A karɓe su, a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACJL 2019, na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafen sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu. Ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ɗauki mataki a kansu. Ƙarshe ina ƙara maimaitawa da kakkausan harshe, ina daɗa jawo hankalin dukkan malaman wannan gari namu, ban ɗauke kowa ba, da duk ma al'ummar wannan gari, yaro ko babba, namiji ko mace, a kiyaye harsuna akan duk wata magana ko isar da saƙo akan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da sahabbai. Ina tabbatar muku cewa shari'a ba za ta sa ido a dinga cin mutuncinsu ba. Ku sani matuƙar an gabatar da wanda ya yi hakan gaban shari'a kuma ya tabbata ya yi laifin, ku sani shari'a ba za ta ƙyale ba. Kuma wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana damar ya ɗauka ƙara a babbar kotun jiha daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa.
To sai dai gabanin kammala hakan, ana tsaka da karanta hukuncin, sai malamin ya zumbur ya miƙe inda yake cewa baya neman sassauci daga kowa, har ma da yake jaddada matsayarsa cewa shi fa har yanzu yana nan akan bakansa cewar waɗannan tuhume-tuhume bai aikata ba. Farfesa Mamman Lawan Yusufari, wanda ya magana a madadin lauyoyin gwamnati, ya bayyana cewa sun gamsu da irin hukuncin da kotun ta yi, ko babu komai abin da aka gabatar mata a kansa ta yi aiki.
2022 shine hukunci ne kotu ta yi akan wannan shari'a da ake wa wannan malami, wato Jabbar Nasiru Kabara. An daɗe ana yin shari'ar nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci, kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na ɓatanci ga Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa yayi kalamai na ɓatanci a wa'azuzzukan da yake yi.
A ɗanyi ƙasa, a ɗanyi ƙasa, ɗanyi ƙasa, duk zai recording.
To so mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano, mun kawo shaidu guda huɗu domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa A matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta ɗaga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda hudun nan na kalaman ɓatanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya ba da kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har an mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa. Hakanan kuma kotu ta yi wasu umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa na farko littattafan da ya gabata a ma kotu kusan su 200 lokacin da yake ƙoƙarin kare kanshi, kotu ta ƙwace su kuma ta ba da umarni a kai su ɗakin karatu na jiha domin mutane su amfana. Na biyu, ya ba da umarnin cewa 'yan jarida, gidajen watsa labarai, a talabishin ne ko rediyo ko kowane kafa ta watsa labarai, ba bai amince nan gaba a dinga saka wa'azuzzukansa ko karatuttukansa ko kuma hotunansa ba. Ya yi hani ga wannan. Ya ba da umarnin kuma duk wanda ya yi, gwamnatin Kano ta ɗauki mataki a kansa na shari'a, a kama shi a yi masa hukunci.
Gabanin kammala shari'ar dai an gano fuskokin wasu masoya malamin suna ta sharɓar kuka, waɗanda ba su iya samun damar ƙarasowa kotun ba. Watakila dai hakan na da nasaba da hukuncin kisan da kotun ta yankewa malamin, wanda a ƙarshe dai alƙalin ya yi kira ga malamai a jihar Kano da su iya harshen su a duk lokacin da suke gudanar da wa'azi, gudun dai yin kalaman da ka iya kai su su baro su kamar yadda suka baro Abdul Jabbar Nasir Kabara.
Bai kai Alƙur'ani ba. Ga misalansu kamar haka. Na ɗaya, Suratul Arafi, aya ta 79. Allah ta'ala ya ce: "Innakum latatuna rijala shahawatan min dunin nisa'i bal antum qaumun musrifun." Ma'ana, dan me kuke zuwar wa maza dan sha'awa ba mata ba? Kai, ku dai mutane ne mabarnata. Misali na biyu, Suratul Ankabut, aya ta 28. Allah ta'ala ya ce: "Ayinnakum latatuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar." Ma'ana, yanzu kwa dinga zuwa mazaje kuna yanke hanya ta masu wucewa da aikin barna. Misalin aya ta uku, Suratul Naml, aya ta 57. Allah ta'ala ya ce: "Ayinnakum"
Sai dai gabanin kammala karanta wannan hukunci, Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi wani lamari mai kama da wasan kwaikwayo, a inda ya miƙe yana cewar shi a gaggauta yanke masa hukuncin ma, domin kuwa baya neman afuwar kotu ko wani abu makamancin haka.
Bayan na saurari yadda ka murƙuse shari'a, ka juya duk hujjojina ka bankara su, ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
Idan da bayani ko wani.
Ƙwarai kuwa. Ka juya mun duk hujjojin da na bayar sama a ƙasa. Ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa. Ba za ka ban umarni ba. Dan kai ba lauya na ba ne, kai ba alƙali ba ne. Ka bar ni in yi magana, kai ba lauya na ba ne. Ka dace kai magana, ka tashi kai magana.
Wanda aka kama da laifi ba da wata muƙabala zai ba. Mai tambaya an riga an kama shi da laifi. Ko ta ce dan me ba za a yanke masa hukunci da aka tanada ba? Ba zance na abu ba.
Jawabi na
Jawabi na na ƙarshe.
Bayan na saurari
yadda ka juya duk jawabai na sama a ƙasa.
Yadda ka juya duk jawabai na
sama a ƙasa.
Kamar ƙwaya su.
Ka ƙaga mun zagin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam wanda ban ba. Ka ƙaga mun zagin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam wanda ban yi ba.
To a nan ne.
Kakka ka bar ni in dire. Kai ba alƙali ba ne, ka bar ni in dire.
Lauyan Ƙara ni ya ce
Ka bar ni in dire.
Shi wanda aka kama da laifi a yanzu.
Wannan magana da yake
Ba magana ce ta haka kare tare abin da ake nufi
ba magana ce da zai faɗi wannan maganganu. Ai damar da aka bashi Zai nemi sassauci ne
Ba na a cikin muƙabala a kan shari'a ba.
Ba na cikin muƙabala a shari'a ba. Ibrahim ya ce,
Saboda haka
Ba magana ce wanda zai faɗi maganganu ga kotu ba.
Kuma ba lokaci ne zan iya ƙalubalanci hukuncin da kotun ta yi ba. Saboda haka ina roƙon kotu ta daɗe shi.
Maganar sassauci da ya ce nema. Alga malam, wanda ya laifi yake neman sassauci, ni ba na neman sassauci. Ina ba wa masoya na haƙuri. Zan mutuwa ta girma, a rubuta. Ba na neman sassauci, kuma ni roƙon da nake a hamzarta zartar da hukunci.
A nan ne wanda aka samu da laifi ya ce, ni ba na
A hamzarta, amma ba na neman sassauci akan laifin da ban yi ba.
Ba na neman akan wannan laifi da
Akan laifin da ban yi ba. Da ban yi ba. Kuma ina roƙon a gaggauta wannan hukuncin. Ina ba masoya na haƙuri su san cewa zan mutuwa ta girma, kada wani ya damu akan tafiyata.
Ina ba wa masoya na haƙuri.
Su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma a gun Allah.
Kar su samu damuwa. Zan yi mutuwa ta girma.
Su sani zan yi mutuwa ta girma.
Amma ba na neman
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki Yola kai mun sassauci.
Ba na neman kai Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kaɗai nake nema. Ba na roƙonka, ba na neman sa, gun Allah nake nema.
Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kalami na na ƙarshe, wassalamu alaikum.
Kalami na na ƙarshe kenan.
Musa Abdullahi Lawan da ke zaman kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana cewa sun gamsu da hukuncin da kotun ta yi, har ma dai ya ce gwamnatin Kano a shirye take domin dai sanya hannu a tsinkewa Abdul Jabbar ɗin wuya kamar yadda kotun ta yi umarni.
Daidai mara adalci mai ƙanƙanin tunani zai iya cewa da abu. Sannan akan da wannan tattaunawa da nake, na yi zina da zancen Allah Maɗaukakin sarki cikin balarabin littafinsa Qur'ani mai girma. Na ga cewa duk inda Allah Maɗaukakin sarki yake maganar ma sha'awa, bai yi amfani da ita kalmar haja ba. Kuma iya fahimta ta da ƙanƙantar ilimi na, ai duk wani mai da'awar larabci bai kai Alƙur'ani ba. Ga misalansu kamar haka. Na ɗaya, Suratul Arafi, aya ta 79. Allah ta'ala ya ce: "Innakum latatuna rijala shahawatan min dunin nisa'i bal antum qaumun musrifun." Ma'ana
Musa Abdullahi Lawan da ke zaman kwamishinan shari'a na jihar Kano ya bayyana cewa sun gamsu da hukuncin da kotun ta yi, har ma dai ya ce gwamnatin Kano a shirye take domin dai sanya hannu a tsinkewa Abdul Jabbar ɗin wuya kamar yadda kotun ta yi umarni.
A yau ne babbar kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano ta yankewa Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin a kisa ta hanyar rataya sakamakon samun shi da laifin ɓatanci ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ta yi umarni da haramci ga sanya karatuttukansa a masallatai, a gidajen rediyo, har ma da masallatai. An ƙwace masallatansa. Daga yanzu duk inda yake karatu, kotu ta ba da umarnin a rufe shi tare da ba jami'an tsaro umarnin tabbatar cewa sun tabbatar da wannan umarni. Me kwamishinan shari'a zai ce wa al'ummar jihar Kano akan wannan hukunci da aka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa tun farko lokacin da aka fara wannan shari'ar, mun jawo hankalin mutane cewar gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, a shirye take da ta kare shari'a da doka, a shirye take da ta kare shari'ar musulunci, a shirye take da ta kare fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin nan da abun nan ya faru, sai da aka yi bincike mai zurfi, aka tabbatar da cewar akwai tuhuma a kansa, sannan aka gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma kun ga yadda aka yi shari'ar, An bi ta a hankali, an yi duk abin da ya dace. Kuma a ƙarshe kotu ta tabbatar da wannan laifi a kansa, ta kuma yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ta kuma yi duk wasu abubuwa da ya dace. Dama duk wannan furuce-furucen da ya yi na wannan wa'azi, ai kaga su ne laifuffukan. So dama bayan da za a yi kotu kuma ta bar su, dole ne kotu ta ba da umarni cewar duk a dakatar da saka duka irin wa'annan abubuwan. Abin da nake jawo kan hankalin mutane su gane shine, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna a shirye take da ta kare addinin Musulunci, ta kare fiyayyen halitta. Na jawo hankalin jama'a cewar su zamanto masu zaman lafiya, su zamanto masu bin doka, su zamanto kuma masu ɗa'a, domin gwamnati a shirye take ta kare mutuncinsu, ta kare mutuncin addininmu baki ɗaya, ta kare mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na akwai to umarni da kotu ta bayar na lalle abu wannan da umarni na cewa a rufe wuraren da yake karatu, tare da umarta gidajen kafafen yaɗa labarai da kada kuskura sanya karatuttukansa.
Na'am.
Da kuma littattafansa guda 109 da ya amfani da su a yayin a wannan shari'ar, kotu ta yi habzi da su, ta kuma bawa a ɗakin karatu na gwamnatin jihar Kano. Kwamishina zai ce dangane da wannan umarni da kotu ta yi?
To wannan umarni ne na kotu wanda take ganin ya dace ta yi wannan umarni, kuma tunda umarnin kotu ne, kaga dole mu a gwamnatance dole mu bi wa'annan umarni, saboda duk inda aka ce guri ne na yin laifi, ai kaga ko da in ka kula ko a baya irin shari'u irin wannan, ko in aka kama masu laifi a guri suna yin abin laifi, gwamnati tana anshe gurin ta da abin nan ɗinsa. To wannan kotu a hikimarta da hangen nesanta shi ya sa ta yi wannan, ta ba da wannan umarni. Kuma mu kuma tunda masu bin doka ne da oda, za mu tabbatar da abin da kotu ta yi cewar an aiwatar da shi.